Barakatuh. Shugaban zama ya bani minti da mintunan da ba su wuce 30 ba. Ina fata Allah ya sa albarka a cikinsu. Idan aka ɗan ji tazarce kaɗan kuma, na san insha Allah ba za a ƙi karɓa ba. Shugabanmu a wannan harka ta harkar addini, Malam Muhammad Lawal Mai Doki Sadaukin Sokoto, da sauran 'yan uwa, musamman shi Malam Ahmad Jumba, wanda ya tafka wani babban kuskure wajen gabatarwa, ya gabatar da ƙanina a matsayin wana. Allah ya mana muwafaka. Malam ya yi magana mai muhimmanci ko maganganu masu muhimmanci wanda ba sai an maimaita su ba. Amma wani muhimmin abu shine maganan da malam ya yi na talauci. Wataƙila akwai buƙatan a fito da wani abun fili, shine kasancewar talauci a Najeriya. Za a yi magana a ce average poverty rate a Najeriya, yawanci sai a ce 50 50 wani abu ko wani abu makamancin wani. Amma idan ka je wasu jihohi a kudu, za ka iya samun adadin talauci bai kai 10% ba, most many of them, musamman South West da South South ma da South East. Za ka je jiha a ce maka rate of poverty bai wuce 4, 5, 10, 6% ba, maximum 15. Amma mu a nan, idan ka shiga jihar Sokoto, birnin Shehu ko the seat of the caliphate, idan ka je Kanon Dabo, ko da mai ka zo an fika garin saye da sayarwa, jalla ta Dabo babbar Hausa, ko ka zo garin Hammaruwa, ko ka je jihar Taraba, ko ka je garin Modibbo Adama, ko ka je garin Modibbo Buba Yero Gombe, ko ka zo garin Yakubu, sai a ce maka poverty rate ɗin ya fara ne daga 65, 70 har zuwa 87% wani lokaci. Ba wani abu bane. Bayan abun da gwamnati take yi a wurarensu, akwai abun da wasu ba gwamnati ba suke yi muhimmi, wanda yake ba da gudumawa mai tsoka wajen magance talauci, wanda mu ba ma yi sosai. Shine kawai karatu. A duniyar Islamic philanthropy ko Islamic social finance ko zakka and waqaf, ana maganan wani abin da yawanci in ana maganan economy za ku ji ana maganan PPP ko public private partnership, cewa public sector kaɗai, gwamnati kaɗai ba za ta iya magance matsalolinmu ba, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin gwamnati da kuma private sector, shine kamfanoni waɗanda suke samar da ayyukan yi, suke samar da abubuwan bukatu, suke rage talauci. Shine PPP, haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da kamfanoni domin nausa tattalin arziki da motsa shi da zaburar da shi da magance talauci. To mu in ka shigo duniyar Islamic philanthropy ko Islamic economics ko zakka and waqaf ko Islamic social finance, ana ƙara P guda ɗaya, cewa PPPP ake yi, ma'ana public, private and philanthropic partnership. Da gwamnatin da kamfanonin kaɗai ba za su iya ba, sai an haɗa da wannan sector ɗin na philanthropy, wanda a duniya yau idan ka je ka yi bincike, kika leƙa, za ki ga wato philanthropic sector, irin ma'aikatan da yake ɗauka suna da yawa. Ba lokacin yin magana akan wannan statistics ɗin ba ne, amma dai abu ne da yake da muhimmanci. Babin abin da ya shafi waƙafi kuma, wannan shi ma an yi magana a kai, kuma alhamdulillahi waɗa kamar yadda aka yi ta reference to lecture mu ta Gombe a Women in Da'awa, mun yi magana akan tsarin waƙafi da kuma yadda a tarihi ya ba da gudumawa, da yadda mata suka ba da gudumawa ba wajen gudanar da waƙafi ba kaɗai, wajen gina auƙaf da dukiyoyinsu. Don haka wannan zani ce ta tadda muje, kuma tarihi ne ke maimaita kansa. Idan mata suka haɗo Suka yunƙuro suka ce suna so su tunkari wannan al'amari na waƙafi tare da zakka. Kawai abin da zan ce shi ne, kamar yadda malam ya yi magana, abin da ya shafi zakka na da muhimmanci, abin da ya shafi waƙafi na da muhimmanci. Amma tare da fa ka duba muhimmancin da aka yi magana na waƙafi na zakka a matsayinta na 'yar tsakiya ko moderating factor a cikin pillars of Islam, amma tare da muhimmancin zakka, tare da ayoyi da suka yi magana akan zakka, tare da hadisai, tare da abin da tarihi ya tabbatar na gudumawar zakka, amma abin da masana tarihin tattalin arziki da hadarar musulunci suka bincika suka samu shine ba zakka ba, waƙafin nan shine abin da injin da ya fi kowanne injinin tattalin arziki gina tattalin arzikin musulmi a tarihi. Abin da waƙafi ya yi wajen gina tattalin arziki, zakka ba ta ba da gudumawa ko kusa da waƙafi ba, tare da cewa ita ma ta ba da nata. Na'am, za a yi magana a ce zamanin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz an nemi wanda za a bawa zakka an rasa. Sai mutane su ɗauka zakkar ita ce ta magance talaucin ita kadai. A'a, ita dai zakka ta zo ta samu an kashe talauci, ta rasa wajen shiga. Ita ma ta ba da gudumawa na makamai wajen kisan wannan talaucin, amma ba ita kadai ba ce. Asali waƙafi da sauran wasu abubuwa na tattalin arziki masu yawa, ba lokacin maganan wannan ba ne, amma dai lokacin an yi futuhat da yawa, tattalin arziki ya motsa, noma, tattalin arziki, noma, kiwo da sauran ɓangarori na rayuwa sun ba da gudumawa mai yawa. Waƙafi dai ja gaba ne a tsarin tattalin arzikin musulunci, yana da faɗi a wajen maɓuɓɓugansa. Kowa zai iya yin waƙafi, talaka zai yi, middle class zai yi, mai kuɗi zai yi, mace zai yi, za ta yi, namiji zai yi, ko ba haka ba? Sannan zakka sau ɗaya aka ce wajibi a shekara. Waƙafi za ka iya yi ta yi ta yi ta maimaituwa. Zakka na da nisabi 2.5% in na duki, in na kuɗi ne, ko 10% in na kaza ne. Waƙafi bai da nisabi. In dai kana cikin ƙoshin lafiyanka, kina cikin ƙoshin lafiyarki, bakin hango mala'ikan mutuwa alamar yana tinkaro ki ba ne, za ki iya ɗaukan dukiyanki gaba ɗaya ki bayar a matsayin waƙafi. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga waƙafi yana da faɗi, sannan kuma wajen sarrafa shi faɗinsa ya fi zakka. Wannan ba shi yake nuna cewa mu yi wa kar mu yi al'amarin zakka ba, amma dai musamman a ƙungiya irin taku wacce take ba ta gwamnati ba, wato za ku fi sakewa wajen mu'amala da waƙafi. Musamman duk wanda yanzu za ka yi maganan zakka, galibi in yana bayarwa yana da mutanen da yake bawa, kuma yanzu ya canza wannan yana da wahala. Kuma ko wasu ma daga cikin malamai watakila ba lallai ku daidaita da su ba, domin su ne chief consultants watakila na raba zakkan wancan mutum. Amma waƙafi kuma wani abu ne da ake cewa blue ocean. Watakila kun karanta littafin The Blue Ocean Strategy. Shine in za ka shiga kasuwa, in za ka fara kasuwanci, sai ka duba ka ga abin da kowa shi yake yi, ana ta competition, to wannan red ocean kenan. Ya ce to ka nemi inda ba kowa, ba wanda yake ciki, sai ka duba buƙatun da mutane suke da su wanda ba yi addressing ba, sai ka yi focusing a nan, shine blue ocean. Sai ka je ka kai ta exploring, ka yi ta kasuwanci, wannan ba wanda ya sani, sai ka yi gaba, in ma wani ya ankara in ya zo sai dai ka zama shugaba a cikinsa. Ba competition muke yi ba, amma dai abin da ake nufi waƙafi blue ocean ne a cikin al'ummarmu, don mutane ba su san shi ba, ba sa amfani da shi, musamman waƙafi da yake da alaƙa da haɓaka tattalin arziki, ba irin waƙafin da ake cewa wato religious waqf ba ko al-waqfu dini. Waqfu alkhairi ko socio-economic philanthropic waqf shine waƙafin da ake yi don haɓaka tattalin arziki, wanda zai jawo kuɗi, kuɗin a sarrafa su wajen magance talauci, ko kuma wanda a kai tsaye zai magance wata matsala kamar borehole da za ka gina mutane su sha ruwa ko wani abu makamancin wannan. To wannan shine gabatarwar da zan yi. Abin da ya shafi aiki a duniyar waƙafi ko a wannan sashe, wannan ɓangare na gudanar da waƙafi da zakka ɗin, amma dai zan fi focusing akan waƙafi saboda wasu daga cikin dalilai da na ambata.
Yana da ɓangarori da ya kamata a lura da su da ba su gaza guda shida ba zuwa bakwai. Kuma zan ɗan yi ishara a kansu a gurguje tunda ba lokaci, in ɗan nuna mana muhimmancin ba su muhimmanci da kuma amfanin ba su amfani ko? Yawwa. Na farko akwai abin da ya shafi ilimantarwa da wayar da kai akan abin da ya shafi harkar waƙafi da zakka. Wannan na da muhimmanci. Marhalar da muke ciki a Najeriya dangane da abin da ya shafi harkar waƙafi in particular da kuma zakka da gudanar da su ta tsari mai kyau. Ai ana ba da zakka, amma gudanar da zakka ta tsari mai kyau irin wannan sabon abu ne sosai a cikin al'ummarmu. Ba saɓanin wasu ƙasashe na duniya waɗanda suka ci gaba suka bunƙasa, mu sabon abu ne gudanar da irin wannan a bisa tsari da muke ciki muka fara yi a yanzu. Don haka muna marhala ce ta wayar da kai, massive education and awareness. Muna buƙatar ilimantar da mutane sosai dangane da muhimmancin zakka da muhimmancin waƙafi. Mutane su gane waɗannan guda biyu su ne the two most important pillars of economy in Islam, of the economy in Islam. Su ne mafi muhimmancin shika-shikan tattalin arziki na musulunci, zakka da waƙafi. Ina fata an gane, wanda musulunci ya keɓanta da su. Musamman abin da ya shafi ilimantarwa ɗin nan. Za a ilimantar, wato ilimantarwa a mataki na mawadata da mataki na mabukatan da mataki na waɗanda suke middle class za su iya ba da wata gudumawa. Domin yawanci watakila an zo maganan fundraising a faɗaɗa wannan. Mu yawanci idan muka yi magana akan wato taimakawa, to tunaninmu yana tafiyan mawadata ne. To lallai mawadatan suna buƙatan a ilimantar da su musamman dangane da concept ɗin waƙafi. Experience ɗin da nake da shi kaɗan da na ɗan fara kwanakin baya, na fara wani article akan sai jerin gwaron articles wanda ina so insha Allah in ci gaba akan waƙafi, shine galibin 'yan bokonmu da kuma waɗanda suke mawadata masu kuɗi, da yawa daga cikinsu ba su san concept ɗin waƙafi ba a matsayinsa na hanyar gina tattalin arziki da musulunci ya tsara. Amma abin da na fahimta shine idan dai za a yi presenting musu a ilmantar da su, to a shirye suke su ba da gudumawa ma dama an gabatar musu da wani tsari da za su fahimta. Ina fata ina ɗan jin kamar ba ni kaɗai nake magana ba. Ina fata da Allah ɗan yi haƙuri saboda mu samu mu da fahimtar juna ko? Allah ya taimake mu.
Amin.
Don haka wannan ɓangare na ilimi, malam ya yi magana ilmantarwa. Ilmantarwa kowa da irin wanda za a masa, amma dai na rediyo, na talabijin da 'yan pamphlets da za mu dinga yi da na wayar da kan mutane. Sannan muna da buƙatar long term karantarwa ɗin, shine matasan da za su taso ya zama sun tashi da sha'awar abun, ana ilmantar da su, sun san ƙimarsa, sun san gudumawar da zai bayar. Daga cikin abin da muke fatan yi shine mu sa wa yara sha'awar tashi su yi specializing akan abin da ya shafi harkar zakka da waƙafi, su zama ƙwararrunmu a kai, kamar yadda wani zai zama irrigation engineer. Allah ya saka wa Sadauki a matsayinsa na abin da baku faɗa ba shine engineer, irrigation engineer ne, don kusan a cikin gidansa muke, ko ba haka ba, in muna maganar lambu da sauransu. An gane ko? To, kamar yadda muke buƙatan mu samu irrigation engineer, agricultural economist, wane ne, to muna buƙatan waqf engineers, or at least we need waqf economist, waqf accountants, waqf historians, waqf consultants, waqf this, ko ba haka ba? Haka muna buƙatan zaka economist, zaka accountants, zaka auditors, and so on and so forth. Yara su tashi da sha'awan shi a nan yake so ya specializing. Allah ya taimake mu. Da haka muna buƙatan ilimi ga al'umma, amma muna buƙatan ilimi mafi muhimmanci kuma ilimantar da ma'aikatan zakka da waƙafi, wanda wannan shine awwalu ma yajibu, ko ba haka ba? Domin shi gidan musulunci duk abin da za ka yi, awwalu shay Awwal wajib shine saninsa. Idan Allah Ta'ala ya zo yin magana akan abin da ya fi muhimmanci, tauhidi, ba zai ce maka ka yi tauhidi ba. Farko zai ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Idan malamanka na aƙida suka zo karantar da kai shurutu la ilaha illallah, sai su ce maka al'awwalu shine ilmun yunafi lil jahl, ko ba haka ba? So dole sai an samu ilimin da zai kore duk wani jahilci dangane da wannan al'amari. Da haka muna buƙatar ilmantarwa sosai. Ilmantar wanda ma'aikatan zakka da waƙifi suke buƙata, suna buƙatan ilimin fiƙihun zakka da waƙafi, su gane, saboda duk fatawar da za su yi, duk aikin da za su yi, na'am, ya zama ya ginu ne akan doron abin da shari'a take so, na nusus ɗin shari'a da na maqasid na shari'a, manufofin shari'a. Nan ne za ka iya bambanta in mutum ya zo wajenka ka bashi ₦5,000 shi ya fi, ko kuma ka sarrafa ka bashi tunani da yadda 5,000 ɗin gobe ba zai dawo ba, don a tabbatar da manufar zakka. Sannan bayan ilimin fiƙihu na zakka da tarihinta, to kuma ana buƙatan a samu ilimin gudanar da zakka da waƙafi, wanda shi kuma yana buƙatan training and retraining, capacity building a ɓangarori daban-daban. A dukkan ɓangarorin da za mu yi magana ɗin nan, suna buƙatan mu samu ilimi a kansu. Ya ƙunshi abin da ya shafi wato sanin ilimin zakkan da tarihinta, tsarin wato abin da ya shafi accounting na zakka da waƙafi, tsarin abin da ya shafi management and administration, governance structure and strategy, legal and regulatory framework, ko ba haka ba, na waƙafi da sauransu. Muna buƙatan ilimin muka akan wannan. Muna buƙatan ilimin investment and development na waƙafi. Yaya ake investing? Yaya ake developing auqaf? Ina ake samun kuɗaɗen da za a yi developing waƙafi da sauransu? Duk wannan muna buƙatan training and retraining akan wannan. Da haka, domin sabuwar duniya za mu shiga, to muna buƙatan sabon zubi na ilimi da karatu da horaswa. Wannan dai shine ɓangare na farko, abin da ya shafi ilimi da karatu da horaswa, education, awareness and training. Ɓangare na biyu, tunda lokacin nawa ba mai tsawo ba ne, kuma na ga har na ci kamar rabi, shine abin da ya shafi wato maganar fundraising ko mobilization, waqf mobilization, or what I will call waqf raising, ko ba haka ba? In akwai fundraising, to mu specifically waqf raising, ko yaya za a yi? Dan yawanci abin da tunaninmu ya je na farko shine ya za a samu kuɗi. Na'am, wannan yana da matuƙar muhimmanci ne, domin yau duk wata harka sai kana da kuɗi, ko? Allah ji kan Audu Wazirin ɗan Duna, ko? Yawa ya ce tsakanin ɗan adam da kuɗi, yau duk wata harka sai kana da kuɗi. In babu kuɗin nan, abun ba zai yi ba, ko? Kana kamawa in kana da kuɗi, kana sakewa in kana da kuɗi. To wannan kuɗin, duk abin da za a je a dawo a kansu ne. To muna buƙatar na farko shi ma tukunna ilimin fundraising ɗin. Shi ne abu na farko, shi ma fa'alam ko nashi. Sannan muna buƙatar strategies daban-daban na fundraising. A Turai, fundraising wani ɓangare ne wanda an jima ana ƙwarewa a specializing a kansa. Akwai institutes, kamar yanzu misali a Indiana University akwai institute, Lilly Family School of Philanthropy, ko, inda suke research sosai akan abin da ya shafi fundraising da sauransu. Ɓangare ne mai cin gashin kansa, da haka muna buƙatar mu samu iliminsa, mu samu waɗanda za su ƙware a kai, musamman waɗanda suka karanta abin da yake da alaƙa da business administration da economics da accounting to some extent and finance. To ana da buƙatan wannan sosai. Idan muka tashi fundraising, kamar yadda malam ya fara magana, akwai important aspects da muke buƙata. Muna da buƙatar mu yi defining wani irin mutane ne muke buƙatan wani irin gudumawa daga gare su. Muna da buƙatan packaging abubuwan da muke so mu nemi funds a kai. Ba daidai ba ne, ba ɗaya ba ne mutumin da ya zo ya ce, "Jama'a, ku taimaki addinin Musulunci, ai Musulunci yana da kaza, ga asusu ku saka," da mutumin da ya zo ya ce, "Mun je mun samu matsalar kaza, Mun sa ƙwararru sun yi bincike, sun tabbatar abin da ake bukata a magance wannan matsalan miliyan 5, kuma idan da za a samu mutum kaza su bayar, to da za a yi raising miliyan 5. Ga kuma tsarin hanyar da muka bi wajen kashe wannan miliyan 5 ɗin. Sai a biyo da "Wafi zalika falyatanafasil mutanafisuna", sai a manna account number. Kai ka san wancan na farkon da na biyu wa zai fi samun kuɗi. To wannan abin da na faɗa shi ake cewa case for support a fundraising. Shine ka fitar da case ɗin, ga issue ɗin, statement of the problem ko inji masu research. Ka fito da matsalar, ka nuna me kai a baya wanda ya sa kai ka ƙware, ka cancanci yanzu ka sake yi. Ka nuna manufofin da kake son cimma yanzu akan project ɗin, ka nuna hanyoyin da kake so ka cimma, sannan ka faɗi abin da kake bukata. In ma ka samu wani ɓangare, ka ce ka samu 10%, ana neman saura kaza, ga account number, kowa ya bada gudunmawansa. Kuma ka bada alternative accounts. Kar ka bada account ɗin banki ɗaya, ya buga sau ɗaya ya ji kuɗi ba su tafi ba, shikenan ya wasu kutu da yin shiru, faralun farilla ne, ko ba haka ba? Ya manta ko? Don haka wannan na da matuƙar muhimmanci. Sannan a wajen fundraising ɗinmu, ‘yan uwa, abin da ya sa muke cewa waƙafi, ai ana waƙafi a al'ummarmu, amma waƙafin da yawanci aka fi waƙafi ne da ya shafi alwaqfud dini. Da haka mutum ne za ka samu mai kuɗi ne, multimillionaire ne, yana gina masallatai. Idan dai bai wuce miliyan 50 ba ko 100 ake bukata na gina masallaci, da an same shi walfauru da gaggautawa zai je ya gina. Amma zai iya gina masallacin a wajen, bai damu da masallacin ba, ko ba haka ba ne? In ka gina masallaci, kana buƙatan ka gina masallaci, kamar yadda in ka gina makaranta kana buƙatan ka gina makaranta, ko ba haka ba? Don haka a nuna wa al'ummarmu muhimmancin cewa wani lokacin a wasu wuraren ba gina masallaci ne ya fi muhimmanci ba. Ka je gari akwai mutum 1000, ka musuluntar da su, ka zo ka gina tafkeken masallaci, amma babu limamin da ya iya Fatiha, ko ba haka ba? La salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Babu wanda ya iya Fatiha, ba su iya qawaidi ba, ballantana Lahallari, ballantana Ishmawi, ba su iya Arba'una Hadith ba. Kayi masallacin, dan haka babu wanda zai raya masallaci. Ba su san muhimmancin share masallaci ba, inna ma ya'muru masajidallahi, ba su san wannan ayar ba. Yanzu a babin aulawiyat, fiqhul aulawiyat, gina masallaci yafi muhimmanci ko kuma ɗaukan ɗawainiyan yaran su biyar 10 su shigo gari su samu ilimi da wuri, liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim wa la'allahum yahdharuna, ko la'allahum yahdharun, ko? Ina fata an gane. To wannan kaga akwai buƙatan prioritization anan. Da haka a wajen fundraising ɗinmu muna buƙatan mu yi maganar da za ta gamsar da mutane cewa muna da buƙatan waƙafi, al'auƙaf alkhairiyya ko waƙaful khairi, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Waɗanda wani lokacin ma ka gina masallacin, bayan shekara ka ƙara gina wani, bayan shekara ɗaya biyu masallacin na buƙatar renovation, kuma babu yadda za a yi. Idan da ka gina masallaci biyu, maimakon ka gina na uku, mu nuna maka cewa akaramakallahu, yanzu ka je ka gina plaza da kuɗin masallacin nan, duk kuɗin da ya fito daga nan a je a dinga biyan liman, a dinga samun generator, a dinga renovating masallaci, ko ba haka ba? A dinga ɗaukan ɗawainiyan orphans ɗin wannan masallacin suna yin karatun addini don mu samu malamai. Kamar wannan zai fi dacewa da fiƙihu, aƙalla dai namu na Malikiya wanda yake kula da maslaha ko sosai. Allah ya taimake mu. Da haka wannan yana da muhimmanci. Don haka idan muka tashi fundraising, mu yi project based fundraising, mu yi identifying matsalar, mu yi defining ɗinta, extent ɗinta, mu fito da reason why, dalilin da ya sa lallai ana da buƙatar a taimaka. To sai mu faɗi kuma ga yadda muke so a taimaka. Da haka dai wannan kaɗan daga cikin abin da zan faɗa shi ma saboda lokaci. Abu na uku shine idan aka samu kuɗaɗen nan, shin da mun samu kuɗi duk mu kashe? Akwai abin da ake cewa donor fatigue a fundraising ko? Shine ka je wa mutum jiya, ka je shekaran jiya, ka je yau, sai fara gajiya. To amma idan ka yi tsari, ki yi tsari, mu yi tsari ta yadda duk abin da ya shigo mana na kuɗi ba duka za mu kashe ba.
Kuma duk wanda zai bada gudumawa ya sani cewa a tsarin principle ɗinmu, duk kuɗin da ya shigo, 10%, 20% will go to Awqaf Investment Fund daga cikin kuɗin. Haka duk gudumawan da ya shigo za a ware a saka. Idan na zakka ne, to sai a san fiƙihun da za a yi a wannan babin. Wataƙila shiyan wal'amilina alaiha, al'amiluna alaiha kaɗai za a ɗauka, shine na administrative charges, ko sai a sa wajen gudanarwa. To da sauransu. Me yasa ake buƙatan wannan? Saboda ya zama aƙalla a hankali za mu yi building ɗin wani investment wakaf wanda yake kawo mana kuɗaɗe yau da gobe don gudanar da ayyukanmu. Aƙalla yanzu idan muka sa target ɗin daga nan zuwa shekara 5 ko 10, muna da wakafin da aƙalla zai dinga bamu miliyan kaza kowane shekara. Wannan yana da kyau sosai. Da haka wannan na da matuƙar muhimmanci wajen investment. Investment kuma yana da ƙalubale da yawa, domin yana buƙatan ƙwarewa sosai. Kuma nan ɓangare na duniya ɗin gaskiya, musamman arewacin Najeriya, mu a baya muke a harkar investment. Akwai ƙarancin options na investment sosai. Amma dai dama a tarihin waƙafi, mafi muhimmancin wurare, ɓangarori guda biyu da aka fi ba wa muhimmanci wajen gina waƙafi shine harkar agriculture, noma, da kuma harkar abin da ya shafi real estate, gidaje, gine-gine, ko filaye ko gidaje. Abu na uku a duniyar yau shine financial investments. Na farko shine agric. Idan muka duba tarihi tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisan da suka fi shahara akan waƙafi, mafi tsadan hadisai wanda daga nan aka fara samun gina fiƙihun waƙafi, waɗannan hadisan suna magana ne akan waƙafan da aka yi su akan da suke da alaƙa da agriculture. Za ka tuna hadithin wato Abu Talhat al-Ansari, za ka tuna hadithin Sayyidina Umar radiyallahu anhu na Khaibar, za ka tuna kuma shi ma kansa hadithin waƙafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan Bayahude Bukhairiq da ya bashi wato gonakai guda bakwai. Kaga dai lambuna ne guda bakwai ake magana a waƙafin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma da kuma waƙafin Abu Talhat al-Ansari lokacin da Allah ya saukar da ayar "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun", ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da nafi so ita ce wannan lambun nawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yakan je don ya shakata a inuwansa, ya sha inuwanta, ya kuma sha ruwanta mai zaƙi mai sanyi. Ya ce na ba da ita waƙafi fi sabilillah. Kaga dai agriculture ya play role ko? Sannan kuma sai waƙafi na Sayyidina Umar, wanda nan ma tushen mafi yawa principles ɗin waƙafi daga nan har a definition a nan ake ciratowa, da ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina da gonar da a Khaibar wanda ita na fi so cikin dukiyata, me shawararka, me zan yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai waƙafinta, in shi ta habbastaha aslaha, habbasta aslaha wa tasaddaqta biha, har zuwa ƙarshen hadisin. Abinda kawai nake son yin ishara zuwa gare shi shine waƙafi na agriculture. Haka kuma tarihi ya tabbatar har zuwa yau cewa agriculture yana ɗaya daga cikin areas, ɓangarorin da suka fi muhimmanci wajen abin da ya shafi haɓaka waƙafi. In kuka zo kuna magana akan lambuna yanzu, don haka yana da muhimmanci. Kawai ku duba yanayin garinku, wani irin itatuwa ne suka fi dacewa da yanayin, tare da amfani da alaƙa da experts da ƙwararru. Wanda wannan kuma yana nuna mana muna buƙatar matso da masana akan harkar agriculture. Yana buƙatar kuma mu yi tunanin raising ɗin namu ƙwararrun wanda za su je su ci gaba da haɓaka ilimi a wannan ɓangaren da manufar gina sector waƙafi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Abu na biyu shine kamar da na faɗa, real estate. Haka shi ma in ka duba hadisan waƙafi, kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa, ko magabata, Imamu Shafi'i ko Imamu Nawawi in ba na manta ba, da Abdul, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa babu ɗaya daga cikin sahabbai da yake da halin yin waƙafi face sai da yi. Idan ka je ka bincika ana lissafawa, Imam Ibn Qudama al-Maqdisi a littafinsa Al-Mughni ya dinga lissafo, sai da lissafo hadisa sahabbai masu yawa wanda suka yi waƙafi. Kowanne sai ka ji ya ce Sayyidina Abubakar ya yi waƙafi na gida wa ɗansa, sai ka ji an ce waye waye ya yi waƙafin gida, wane wane ya yi waƙafin filaye.
Wane ya. Don haka shi ma real estate, tun a zamanin sahabbai ake yin waƙafin real estate. To waɗannan ɓangarori biyu suna da muhimmanci. Kuma ko a cikin al'ummarmu a yanzu, kamar yadda agriculture shine employer na wajen 80% of labor, ko kashi wajen 80% na mutanenmu a arewa noma ne sana'arsu. To amma kuma nomar ke baya. Kamar yadda idan aka ce maka dabino, buƙatarsa a ƙasar nan ma kaɗai ba ma iya cimma abin da ya wuce kashi 30%, ko ba haka ba? Ashe kaga dabino muna da buƙatarsa. To haka akwai demand sosai, buƙata sosai na abin da ya shafi cashew. Haka akwai buƙata, wato dukiya ce a zube a wajen, amma ba mu sani ba. Acres of diamond, ko muna rayuwa ne akan acres of diamond. Abinda Bahaushe yake cewa, ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani, ko ba haka ba? Wai rashin sani kaza ta kwana akan dami kuma da yunwa. Da daddare ta gama zagawa ba ta samu abin da za ta ci ba, yunwa ya rarake mata ciki. Hajiya Kazatu ta zo, ko ba haka ba? Ta zo ta zauna akan dami, yunwa ta zo ta kwanta a waje, yunwa ya sake damunta, ta sake fita, ta gama dubawa ta samu abinci ba, ta sadu da ta zo ta kwanta haka da yunwa, rabi bacci rabi yunwa. Da safe tana buɗe ido ta ga ashe akan dami ne ta kwana na gero na hatsi. To abin da muke yi kenan, muna kukan babu aikin yi, ga aikin yi a cikin noma da agriculture, ko ba haka ba? Da haka wannan na da matukar muhimmanci. Wai acres of diamond na wani bawan Allah ne da ya fita ya ce shi zai yi kuɗi, kuma abin da ya gane in ya samu zai yi kuɗi shine in ya samu wani adadin quantity na diamond. Ta yi ban kwana da gidansa, ya ce ba zan dawo ba sai na samu diamond daga nan zuwa shekara 40, bari mu gani. Ya yi ban kwana da su, ya je nan ya yi tono, ya yi tono, ya sayi fili ya tona, babu, sai ya tafi gaba. Ya je nan ya tona, ya tona, bai samu ba, ya yi gaba. Ƙarshe dai sai da yin shekara 40, 40 sanatan yatihuna fil ardi, ko ya haƙura, sai ya dawo gida, ya ce yanzu kan insha Allahu ya haƙura, wannan ba arzikinsa ba ne. Yana dawowa gida ya samu ɗansa wane ya tsufa, ya girma, ya yi aure, wane ya yi kaza, an cika gidan, babu inda zai zauna, ɗakuna sai ɗan fili a gefe. Idan abin da ya saura masa na canji a tona masa, a ce a gina masa. Ana fara tonon farko, ashe gidan akan diamond yake, ta duka gidan gaba ɗaya, ko ba haka ba? To wannan shine acres, yana raye na akan acres of diamond amma bai sani. To lallai agriculture da real estate, kawai wa'innan ɓangarorin suna buƙatan ƙwararru, suna buƙatan consultation, suna buƙatan abin da ya dace, amma dai suna cikin areas ɗin da safe investments ne, wanda musamman na real estate is a low risk investment, ko wato investment ne, harkar kasuwanci ce wacce idan kuka sa kuɗin ku, in Allah ya yarda, mu dai kamar a jihar mu, duk inda ka sayi fili, to in Allah ya yarda, akalla mafi yawan da ya wurare, akwai wuraren da in ka sayi filinka, to kafin shekara in bai ruɓa kuɗinsa ba zai baka 50% return on investment. To haka kuma gidaje. To a duba, yana cikin area da mu a wajen Auqaf kuma akwai deficit sosai na housing, akwai buƙatan gidaje a cikin al'ummar mu. Gashi nan irin plazas ɗin nan da ake yi manya-manya, a yi shaguna, guarantee ne in aka riga aka yi abu kaza zai dinga zuwa kowane shekara ana reviewing price based on market realities. Wannan dai yana daga cikin areas. Sannan na uku, area na uku na investment muhimmi, a wancan lecture na lissafo da yawa, amma zan ba da misalai kaɗan. Na ƙarshe shine abin da ya shafi wato musamman investment, damammaki na investment da ake fitarwa a wato a kamfanoni na musulunci waɗanda suka dace da shari'a. To masha Allah, suna ɗaya daga cikin areas masu muhimmanci, kamar yanzu sukuk ɗin da federal government take yi, ko wanda tsari ne na musulunci, idan ko kuma wasu kamfanoni suke yi, idan dai har akwai kuɗi da yawa, to zai zama investment ne shi ma mai kyau. To sai ɓangare na huɗu bayan investment and development shine abin da ya shafi governance, administration and management, abin da ya shafi gudanarwa. To wannan kam yana da faɗi kuma yana buƙatar tattaunawa mai tsawo da kuma training mai yawa. Amma dai muhimmin abin da ya kamata, wanda na lura yanzu a arewacin Najeriya, a 'yan shekaru 5 da suka gabata zuwa yau, kullum ana ƙara buɗe ƙungiyoyi ko hukumomi ko musamman gidauniyoyi na zakka da waƙafi. A cikin shekarar nan kaɗai wanda aka kafa suna da yawa. A 'yan abin da bai wuce shekara 5 ba, an kafa irin waɗannan da ba su gaza kusan 25 zuwa 30 ba. To amma wani muhimmin abu shine, galibi kada mu shiga cikin tsarin wajadna aba'ana Ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Ko kuma ko mun ga ana yi, mu ma sai mun yi, wanda ba haka ne dalili ba. Amma yadda muka ga ake yi mu yi, to ba shine ba, shine point ɗin. Ba yadda kowa yake yi mu ma mu shigo mu yi ba. A'a, mu shigo da manufa mai tsari, kuma mu gina institutional tsari mai kyau wanda a kansa za mu ginu. Abin da yake faruwa shine daga an kafa gidauniya ɗaya ta zakka da waƙafi, to sai ka ga duk waɗanda suke aiki a cikinta gaba ɗaya su ne officials in FOMWAN, MSO, Women in Da'awa, wane ne, MSS da sauransu. Lokacin da muka kafa zakka da waƙafi a Gombe, da muka zo launching, a muka zo inauguration, mai girma Sadauki ya je wajen. Akwai malamin da sai da ya magana, ya ce yaya bai ga wane da wane su ne jigajigai a garin nan harkar addini ba? Na ce deliberately muka yi wannan. Ko mutum ɗaya, banda ni da watakila na ɗanyi MSS da sauransu, ko mutum ɗaya ba mu saka ba wanda an san shi a MSS da matsayi ko a kaza da matsayi ko a kaza. Deliberately muka yi, saboda sahar aikin Musulunci tana da faɗi. Akwai mutane da suke son taimakawa addini masu yawa, dama ce ba ba su ba. Don haka ni na ga wane dama yana da kokari a FOMWAN, inda na zo kafa wata ƙungiyar da za a yi wani aikin, sai in ciro wancan ɗin, kuma sai aikin yayi yawa, sai a rasa. A'a, mu buɗe, mu shiga, mu yi amfani da blue ocean strategy, mu nemo sabbin jini mu saka su. Da haka, Hajiya Halima, an kafa wannan, amma yan shugabar amirar FOMWAN da amirar MSO ko da amirar rural da'awa, a ta je ta yi rural da'awa, ko ba haka ba, ta je ta yi FOMWANanci, ta je ta yi kaza. Eh, su suka zo suka kafa, amma min awwali yaumin ya zama masu gudanarwa, ku nemo fresh matasa. Akwai yaran da tana nan ta gama digiri, malama, fresh, lokacin da take jami'a ita ce amira, ta yi kaza, ta yi kaza, turancinta mai kyau, larabcinta lafiyayye, ko ba haka ba, ƙwarewanta a kaza. To zo ku zo mu shirya musu jerin gwanon kwasa-kwasai su sani. Shekara ɗaya, shekara 2, za ki sha mamaki da kin ja in koma gefe za su ci gaba da yi. Kar ki damu, ki yi delegation mai kyau, ki bar su su je su yi amfani da R and I ɗin su, resourcefulness and initiative, su kawo miki, za ki yi mamakin abin da za a yi. Hatta a FOMWAN ɗin namu haka ya kamata mu yi, ba mu ci gaba da yi mu yi abin da ake cewa canopy effect ba. Ko mun san canopy ai? Wannan bishiyar in ta zo ta idan ta yi bishiyan ta haka, to duk abin da zai taso ƙarƙashin ta ba zai tashi ba. To kar mu yi canopy effect. Wannan yana da muhimmanci. Sannan muna buƙatan kuma wani formulan da muka yi amfani da shi a Zakka and Waqf Foundation shine abin da muka kira Waqf Ambassadors. Matasa muka ɗauka 'yan gaba da sakandare, 'yan higher in tertiary institutions. Muka ce kowane shekara za mu ɗauki guda 80, mu musu training sosai akan financial literacy, akan entrepreneurship, akan kuma waƙafi, akan volunteerism, akan time management, akan kaza. In mu musu 2-day intensive training akan agricultural opportunities, akan ICT opportunities, muka musu wannan, mu yi fellowship na shekara muna training ɗinsu. Sannan kuma duk ayyukanmu tare da su muke. Kafin a je shekara ta biyu, first set ɗin sun fara karɓe dukkan ayyukan da an ce za a yi aiki, sai kaga su suke yi. Zuwa yanzu a shekara a na hudun da muke ciki yanzu, bana muka ɗauka, mun ɗauki yara 370 wanda muka yi irin wannan training ɗin, and they are always ready, suna shirye kullum su ba da gudumawansu. Don haka wannan zai taimaka mana wajen samar da matasa. Sannan kamar da na maganan professionalism, ku yi supporting ɗin yara. Yarinya tana jami'a yanzu za ta yi masters, ko yaro matashi yana jami'a yanzu zai yi masters, ko zai yi digiri, yana digirinsa aji hudu a Islamic studies ko a economics ko a accounting ko a business ko a history ko a kaza. Sa shi ya yi research ɗinsa akan wani aspect na waƙafi ko wani aspect na zakka, sai fara zama mana expert akan wannan ɓangaren. In ya zo na accounting, zai yi ƙware ne akan accounting and auditing for Islamic, for zakka institutions, ko ya ƙware akan corporate governance, yana da alaƙa da accounting. Idan yana law ne, yayi legal and regulatory framework for zakka and waqf, ya ƙware akan wannan ɓangaren. Disputes, issues ɗin da za su dinga tasowa, matsalolin da za su dinga tasowa masu alaƙa da zakka da waƙafi, ya zama kana da lauyan da ƙwararre ne a wannan ɓangaren, shi zai je. Documentation na waƙafin da aka baki, an baku land na matsayin waƙafi, shikenan, an yi proper documentation ko ba a yi baran da wanda ya waƙafin ya mutu a zo a yi ta turanci a ce wallahi ba babu inda aka rubuta, ya su ce kayan mu ne. Ina fata an gane. Kana buƙatan ƙwararrun lauyoyi. Yadda za a intervention ya yi tasiri ya cire talauci, kana buƙatan ƙwararrun sanin tattalin arziki.
Kuna buƙatar wanda za su yi bincike akan wannan, su ƙware, su yi masters, su yi PhD, su zama professionals a wannan ɓangaren, su yi certificate courses, su zama certified waƙaf kaza kaza ko. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma ya zama mun yi tsari tun daga farko na samar da wanda za mu ɗauka suna aiki full time. Duka ƙungiyoyinmu na addini yawanci ayyukanmu part time workers ne. Ko ba haka ba? Don haka daren da aljihun kowa ya rasa abun nan, in aka rufe ofis ɗin sai bayan wata ɗaya biyu, ran da duk aljihu ya cika sai ka tuna to ai mun ɗan kwana biyu fa ba mu yi meeting ba. To sai a tuna za a iya yi. Amma in kana da ma'aikata da kika yi wa tsari, ana biyan su salary, kullum su shigo ofis, suna da abun da ake cewa KPI ko Key Performance Indicators, suna da KRS, Key Result Areas, kullum sai sun fitar miki da ai kaza da kaza da sauransu, to insha Allahu za a cimma nasara. Sai lokaci. To abu na ayi haƙuri in yi magana akan intervention, ko da ban yi magana akan legal framework ba, wanda shi muhimmancinsa watakila ba yawa sosai. Intervention, irin tallafin da ya kamata mu dinga bayarwa. Wato manufar zakka a musulunci, tambayar ita ce, manufar zakka a musulunci mutum ya zo a bashi yau gobe ya dawo ne, ko kuma a magance masa talauci? Ga wannan tambaya nake muku. Shin manufar musulunci game da zakka a samu yadda za a dinga tara mutane ana ba su zakka, ana ɗauka a hoto ana nunawa a TV ne, ko kuma a ba su yau, wanda aka ba wa yau gobe kar ya dawo a sake another set? Manufar ita ce a cire mutane daga talauci. In ko haka ne, muna buƙatan ya zama muna da tsarin canza tunanin kanmu da kuma canza tunanin waɗanda za mu ba wa zakka ko dukiyar waƙafi, dukiyar da aka samu daga waƙafi. Experience ɗinmu abin da ya nuna mana a zakka da waƙafi, wataƙila wani lokacin daɗin a sharing experience ko a tattauna kowa ya faɗi tajribansa, shine za ka samu mabambantan tajriba daban-daban. Wataƙila mu nan yankin, mu a Gombe daga dama da muka zo, mun yi ƙoƙari kowa ya sani akwai ɓangarorin da muna yin intervention, akwai wanda ba ma yi. Saboda na farko dai ba za mu iya magance duk matsalolin al'umma. Akwai ɓangarorin da muke ganin sun fi tasiri. Mu abin da muke so shine mu rage adadin ya ta hanyar interventions ɗinmu, tallafinmu, mu rage adadin ‘ya'ya marayu waɗanda ba sa samun zuwa makaranta. Mu rage adadin ‘ya'yan marasa ƙarfi da ba sa iya zuwa makaranta ko ba sa cin abinci ko kaza. Da haka da muka zo muka ce za mu ɗauki mata waɗanda suke ko dai iyayen marayu ko wato ko zawarawa kenan ko kuma waɗanda suke shiga ma'anar haka ɗin. Ka san akwai wai tifa ko baƙin cikin ɗan kamisho. Kina tasha ana ba mota. Yanzu in ka je za ka yi tafiya ka zo ga tifofi guda uku a tasha, sai ka ji akwai mota, sai a ce maka babu. To ka san tsakani da Allah cikin mu mazan nan akwai waɗanda suke tifa ne wallahi. Akwai mijin amma kamar babu, ko ba haka ba? Eh, wani sakacinsa ne baya kula da su. Wani kuma bai da ƙarfi. To irin waɗannan ɗauko su, canza musu tunani, sa musu hope, su ji cewa su ma irin rayuwar da wancan da wancan suke yi su ma za su iya. Amma ba ta hanyar bacci da jiran Allahn baku Allahn karɓe ba. A canza musu tunani, a ɗan ba su ɗan jari, a guiding ɗinsu, a shiryar da su hanyar da za su gane wani business da za su yi a kusa da su. Sai su yi, kuma a taimake su wajen tallafan business ɗin, a reni business ɗin har sai ya taso, sai ya yi wani abu. Ta wannan hanyar ne alhamdulillahi za mu ba da 10,000, amma ka ga mace ta ajiye 100,000, 100,000 da wani abu, ‘ya'yanta sun koma makaranta, kaza, kaza, kaza. To haka su ma marayu maimakon rigan sallah kaɗai, kamar yadda malam ya faɗa, mu yi tunani mana. Bincike muka yi, sai muka ga kamar shekara 4 ko 5 da suka wuce ina yawo a cikin gari a Gombe. Duk inda na zaga sai in ga akwai matasan da na sani ƙwararrun teloli shekara 10 ko sama da haka. Sai na ga a shagunansu, in na zo wucewa kamar wata 6 ko abu, sai in ga a jere kullum na zo sai in ga wasu masu skirt bakwai 10 a shagonsa. Duk inda na zaga kuma sai in gani kamar an yi wani meeting ne, sai suka turo teloli. Na ce akwai abin da waɗannan suke tsarawa. Sai suka yi, sai muka bayan shekaru kaɗan biyu uku sai na ga duk layin da ka je in an buɗe shaguna, don mu yanzu Gombe ana yayin gina shago.
An gina manya-manya ana yi, sai ka gansu wa'innan masu singlet ɗin, masu skirt ɗin, sun je sun kware, sun dawo sun buɗe nasu. Sun yi bincike, sun gane duk mutum in a jihar Bauchi akwai mutum miliyan 4 misali, gaya mini cikin mutum miliyan 4 nan wanda garin Allah zai waye ya fito bai saka riga ba. Kowa sai ya sa rigar nan, ɗinka ta akai. Da haka akwai wani market, wani economy ne mai cin gashin kansa a babin ɗinki. Takalmin da ake sawa, mutum miliyan 3 nan, gaya min wanda zai fito bayi da takalmi. To yanzu sai na ga a Gombe ana harkar yin takalma. Akwai yanzu takalma made in Gombe da yawa, wataƙila wasu ku suna sawa. Shi ma sai na lura cewa waɗancan mutanen su suke da shaguna. Da muka zo muka ce za mu yi training ɗin yaranmu, muka ce aƙalla wannan kuɗin kan ba zai je ga wanda suke cewa Allah uku ne ba. Ina fata an gane. Wato survey muka yi, sai muka gane akwai market ɗin, amma akwai ƙarancin mutane masu yi. An gane ko? To mu ma duk intervention ɗin da za mu yi ya zama is based on survey. A yi bincike a ga meye ne abin da in an yi za a yi creating ma yara aikin yi. Mace tana gidanta za ta iya ɗinki. Kuma abin da muka yi tsari, kamar yadda malam yake magana, za a musu training akan tailoring, immediately a yi advanced tailoring. Na san Hajiya Halima suna kokari a irin wannan bangare, amma a yi bincike sosai, sai a ga ina ne za mu tinkara nan da shekara ɗaya biyu. Sai mun tabbatar mun dumfari wajen, mun magance deficit ɗin da muke da shi. Mu ɗauki wuri uku, hudu, biyar, mu ɗauki 10 mu yi da sauransu. Ba zai hana in muna cikin wannan mu sake gane wani, in akwai resources mu yi ba. Amma skills ɗin da ake magana, kamar yadda malam yake faɗi, suna nan da yawa da muke da deficit. Tiling, in ka ɗauki maza, tiling, POP, waye, ana zuwa in ana ɗiban mutane daga Kamaru, daga wane ne, daga Kwatano, suna zuwa suna yi, kuma mutanenmu ana cewa ba su da aikin. Idan haka dai mu zama mu yi tunani akan quantity sama da, I mean, quality sama da quantity, sannan empowerment sama da interventions, I mean disbursement. Kar mu damu da yawan ba da kuɗi. Mun ba da, mun raba miliyan 10, amma ban ba cewa mutum 10 talauci ba. A'a, mun magance wa mutum 10 talauci. Tunaninmu ya fi ƙarfi akan mutum nawa muka cire daga yanayin kaza sama da nawa muka kashe. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Malam yana ta dubawa, yana ta maganar lokaci, kuma ina ganin kusan na faɗi wasu daga ciki, ko da yawa daga cikin abubuwan da na so faɗa masu muhimmanci a wannan zama. Abu na ƙarshe da zan faɗi shine, kamar yadda Malam Sadauki ya ta magana, ƙofar mu a buɗe take. Don mu gaskiya da muka zo, abin da muka ɗaura kanmu daga shekara ta ɗaya har zuwa shekaran mu ta biyar, za mu yi abubuwa na intervention da kaza, amma babban mafi muhimmancin abin da muka sawa kanmu shine cikin shekara 5 na farin operation ɗin, wanda shine yanzu muke ƙarisa su bana, wannan watar kenan muke ƙarisawa, muna so a ce muna a Gombe, a Gombe dai, Gombe dai, in Allah ya yarda, kusan muna so a ce mafi yawan mutane musulmi wanda dai sukan ɗan kalli abu in an ce na addini ne, sun san me ake cewa wakafi, sun ɗan fahimce shi, sun san muhimmancinsa. Sannan mu samar da wadataccen adadi na matasa waɗanda in dai aikin zakka da wakafi ne, sun a shirye suke su yi shi, sun mata suna da ɗan experience a kai wannan. Sannan kuma mu ɗan samu abin da za mu iya samarwa. Shi yasa ba mu fara investment sosai ba akan wakafi sai bana, saboda mun kai wannan target ɗin shekara 5. Kuma muka zo muka yi research akan awareness so far bayan mun yi wannan. Dan daga farko lokacin nan kace wakafi, kowa sai cewa me shi. Akwai mutumin da har minista yi, babban mutum ne mai kishin addini. Muna magana akan zakka, ya min tambaya akan zakka, na ce ai shi yasa yanzu abun zakkan nan kaga kamar wakafi. Yace wannan kuma menene shi? Kuma ba laifinsa bane, ba ka karantar da shi bane. Amma daga baya har ƙauye ya gina na wakafi, ko ba haka ba? Kuma dama yana yi, amma dai bai san cewa yana yin wasu abu makamantan wannan da sauransu. To amma da muka zo muka yi bincike, research muka yi, na yi sharing ɗinsa a Azawon platform. Research muka yi, academic research, na nemi economist da students ina ne suka yi PhD a economics, dama suna da PhD su. Muka yi, Zakka Waqf Foundation ta yi sponsoring, muka yi bincike akan awareness and perception dangane da wakafi among business persons, among workers. Amma sai aka samu kashi 80 da wani abu bisa ɗari na 'yan kasuwa a Gombe sun san ba wai ordinary wakafi ba ma, sun san me cash wakafi. Kaga kenan idan aka yi investing akan awareness creation, zai ba da abun nan daga kuma gobe in ka zo ka ce masa a yi, tunda ya riga ya santa, ya fi sauƙi Mutane su yi. Allah Ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya sa albarka cikin wannan initiative ɗin. Kuma a shirye muke mu zo mu yi ta yin workshop. In dai za a shirya workshop ɗin da ba zai wuce kwana 3 ba, kuma ba za a sake cewa za a yi ba sai bayan wata 2, a shirye muke insha Allah mu zo mu yi. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.